Sani lalle mafi girman abin da Allah ya jarabci wannan al'umma da shi a wannan zamanin shine kisa. Allah ya jarabci al'umman wannan zamanin da kisa. Kisa, salwatar da rai, salwatar da rayuka, rayuka na tafiya a banza, banda wanda ake yi a cikin daji, a kama mutum, a nemi kusan kuɗin fansa miliyoyi, idan ba a kawo da gaggawa a kashe shi. Wani ma sai an kawo kuɗin, an ɗauki kuɗin, a je a kashe shi, a kashe yara ƙanana, a kashe mata, a kashe dattawa, a kashe tsofaffi, a kashe mata masu juna biyu, a kashe marasa lafiya a cikin daji. Wasu su mutu sakamakon cututtukan da ke cikin daji da wahalhalun da suke fuskanta na rashin shan ruwa da rashin ventilation mai kyau, ba iska mai kyau. Sun shiga cikin rayuwar da ba a ciki suke ciki ba a da, sun mutu a wajen. Wannan ma zubar da jini ne, wannan ma kisan rai ne. Wannan kadai ya isa mutane bala'i.